Ta ɗau cuta kashi na 22. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kanta ta ɗan ɗaga masa tana lumshe idanunta sosai, jikinta ya sake ɗaukar zafi. Taimaka mata ya ta wanke bakinta, a bazu ta kawai ta ji ya ɗauke ta ga baki ɗayanta. Idanunta ta waro sosai, sai kuma ta maida su da sauri ta rantse sakamakon haɗa ido da suka yi da shi. Bata sake gigin buɗe idanun nata ba sai da ta ji ya dire ta akan wani lallausan abu. Ga sanyi da wani irin ƙamshi mai shegen daɗi na ratsa ta. Kaɗan ta buɗe idanun nata ta dunƙule jikinta waje guda. Gado ne babba da ya shimfiɗu na alfarma, sai dai rashin yalwar hasken ɗakin yasa bata iya tantance sauran abin da ke cikinsa ba. Dan shi kansa ba wani ganin sa take sosai ba da kyawu ba. Ji yana yafa mata katon blanket ɗin gadon mai shegen laushi, ta sauke ajiyar zuciya da har sai da ya ji sautin haka. Bai ce komai ba, ya je ya kashe AC ɗin gabaki ɗaya. Wani ƙaramin fridge da ke cikin ɗakin ya nufa. Madara ya ɗauko mara sanyi sosai da ruwa, ya dawo bakin gado ya ajiye, sai kuma ya sake fita a ɗakin. Babu jima sai gashi ya dawo da tarkacen maganin da doctor ya ba da da allura da za a mata da kansa don ya iya. Zama ya bakin gado sai cikinta har tana iya jin kamar ya jingina da jikinta ne kaɗan. Don haka ta sake ɗan takurewa waje guda a cikin bargo. Allurar ya haɗa sannan ya yi bargon ba tare da ya yi magana ba. Ya ɗaga farar rigar ƙasan ta ta fulani da ke saman kaɗan. Ya kuma zame zanin shi ma. Wani irin dukan uku uku zuciya take, amma ta dake da sassan tabbatar da abin da zai yi din. Zai shiga allura jikinta ya sa ta rantsa ido sosai. Da akwai ɗan zafi kaɗan. Shi da kansa ya murza mata wajen, da haka ta kasa buɗe idanunta har ya ɗago ta ya zauna. Madarar da ya saka mata a baki cikin lallashi ce, "Daure ki sha kaɗan ki sha magani." San ba da so, amma girmansa da yadda ya cika mata ido yana ta yi masa musu. Haka ta daure ta ɗan sha kusan kwata kwata ɗin robar sannan ta kawar da kanta. Bai ce mata komai bai ajiye ba ta magani. Tana gama shan kanta a ƙasa, murya tana ruwa ta ce, "Bara na koma can kar su gwaggo su ga na daɗe." Idanu ya ɗan zuba mata kamar ba zai ce komai ba har sai ta tsargu ta ɗago ta kalle sa. Mai da ta da sauri cikin dafar cewa. Ɗauke nasa shi ma yayin tare da miƙewa ya kau da kayan maganin daga gaban gadon sannan da inda take. Ba tare da yayin magana ba ya kama ta ya kwantar a hankali. Blanket ɗin ya ja ya rufe mata zuwa ƙirji. Sai kuma ya ɗan zuba mata fuskar ta da ta yi takwab takwab kamar za ta yi kuka ido. Kamar mai raɗa ya furta, "Me yasa baki son nan ɗin?" Kamar mai jira da rawar murya ta yi saurin faɗin, "So gwaggo suna nan fa, kuma an ce musu kawai zan ga doctor ne na koma. Kaga babu daɗi su ji shiru ko?" Yadda ta ƙare magana cikin siga tambaya ya sa shi sakin ɗan murmushi, sai kuma ya saki bargon da ke cikin hannunsa har yanzu ya ɗan shafo black beauty face ɗinta mai santsi da kuma laushi. Rintsa idanunta ta da sauri, tsiga jikinta na wani irin tashi. Hannunsa na akan fuskarta ba tare da ya janye ba, ya ɗan ƙara dukowa kanta sosai har tana iya jin saukan numfashinsa a fuskar tata. Su gogo ba za su taɓa jin rashin daɗi ba, sai dai ma su ji farin cikin kwananki a nan tare da mijinki. In dai ne, kwantar da hankalinki, zan baki isasshen lokaci na hutawa. Sai dai ba haka na nufin ba zan iya canza shawara ba ne, okay? Ya ƙare magana da ɗan bubbuga kumatunta kaɗan ya miƙe daga rankwafa da ya akanta. Kallo ta bisa zuciyarta na wani irin kalar tsitsinkewa. Sam ta ma kasa fahimtar kalamansa na ƙarshe balle ganin ina suka dosa. Bayi ya shiga babu jimawa sosai sai gashi ya fito ya shimfiɗa sallaya tare da daidaita tsayuwarsa ya kabbar sallah. Ajiyar zuciya ta ɗan sake kaɗan tana gyara kwanciyarta. A haka barcin da ke rinjayar idanunta ya ci galaba a kanta. Can cikin barci sama-sama ta ji hawarsa gadon. Bargo ya gyara ya shiga, tana ɗan jiyo sama-sama yana addu'a barci har ya kammala ya shafa mata ita ma sannan ya kwanta. A gefe ya bar ƴar tazara a tsakaninsa, daga haka bata sake jin motsinsa ba, barci mai nauyi ya sake ta sure ta. Wannan kenan. To abin duniya ya gama da baibaye Kainat, ta rasa ta ina ma za ta bullo wa mayan yaran nan dan ya zame mata akwatin maciji. Ta hau kan ta kisa ta lallashi, amma kamar tana ma ƙara masa ƙarfi ne. Har sallama sai daga kamfani aiki, amma ya tabbatar mata bata isa ba. Idan kuma ta dage to wallahi zai tura mata asiri wajen staffs ɗin game da auren su. Kainat mace ce mai son girma, sannan tana da son adana sirrin ta ga na ƙasa da ita, shi yasa ya ta kasance mai matuƙar taka tsantsan. Haka yasa ta janye maganar sallama sa don san bata buƙatar abin da zai zubda mata daraja a wajen staffs nata. Sai dai ta sake kasawa ta tsari akan komai na kamfanin ta yanda Dafiq ba zai iya mata surub surub bahana ba. A tare kullum suke zuwa aiki su kuma dawo tare don sun adana matsalar su a iya gidansu ba tare da wani gefe ya sani ba. Idan ka cire Naduwa da Kainat kan sanar mata domin ta bata shawara. Sai dai ma kamar da Fik ɗin na gani har hanji ne, don duk wani shawara da Naduwa ta bata sai ya wargaza ta. Yau ma kamar kullum a tare suka bar ofis ɗin. Da Fik ne yake tuƙi, ta kuma tana gefen tana danna sabuwar wayar da ta saya. Tun ta maido komai nata na waccan tsohuwar wayar da ke a hannunsa a nan. Ta kuma samu nasarar dawo da kuɗaɗenta na bank da Dafik ya kwashe ta hanyar wani ɗan uwansu Naduwa, manaja ɗin bank ɗin ne da kuɗin ke ciki. Dan sun kai report bisa shawarar Naduwa akan cewar barayi ne suka sace mata bag.
Sa'ad da aka samu kuma shi da bai kwashe kuɗin daga account nashi ba. Bai fi kwana 3 kenan da dawowar kuɗin ba, sun ci uban faɗa kuwa, don har da maranta ma sai da ya tarama. A yau ne ma suka ɗan shirya har suka nufi ofis ɗin tare. Da kuwa ya sako ne saboda wani shiri da yake ƙulla ma zuciyarsa, yayin da ita kuma ke fama masa shan ƙamshi. Kallonta ya ɗanyi yana mai sakin murmushi, sai kuma ya sake damƙe sitiyari da kyawu tare da mai da idanunsa ga titi yana faɗa. Don Allah ban burge ki ba, jibe mu shar da mu kamar ka sace muka gudu. Hajjaju, mu kau da wannan abubuwan mu zauna lafiya mana, please. Shiru kamar kan da ba za ta kula shi ba, sai kuma ta ɗan ɗago ta kalle sa, ganin hankalinsa na akan hanya ta mai da kanta ga wayarta da faɗin. Wani abin kake shirya kenan? Oh, ke shikenan ba za a yi zaman lafiya ba sai ana shirya wani abu. Hajjaju, kafa ki manta soyayya ce ta haɗa mu, ke ce kuma kika fara mun tayinta. Sai da na zurma sosai kike neman mini illa kuma. O, saboda ni na fara maka tayinta shine kuma ka amsa min da manufa? Ko ɗaya baki cancanci daidai, baki canka daidai ba. Da zuciya ɗaya na amshi soyayya ki, tunda ke shaida ce saboda ke na rabu da matata da nake tsananin so da ƙauna. Idan ma kina faɗin haka ne saboda kwashe kuɗin ki na banki da takardu, ni na yi duk wannan ne saboda gano ke ce cikin auren da manufar rabuwa da ni bayan cikar kwana 7. Haba Hajjaju, wani sakare ne zai samu zuƙaƙƙiyar mace irin ki ya saki? Da ce tun farko kin sanar min auren kisan wuta zaki, ba za mu kai ga wannan matsalar ba. Amma kika shirya min rufa rufa, ni kuma shi sanya na kwashe kuɗi da takardun kamfanin da na aure ki. Na san dai suna hannuna, ba za ki taɓa rabuwar da ni ba, za ki ce sai na baki ko? Tsaf kalaman suka tsaru akan kaina, dan kamar wadda cikin ta yi sanyi ta ɗago tana kallon sa a ba sai ya ji ta furta. Yanzu a ina ka ji wannan zancen haka da fik? Murmushi mai bayyana haƙora, sai kuma ya ɗan kalle ta da faɗin. Zancen duniya baya ɓuya Hajjaji, amma kar ki damu, inda ni ne ban ɗauka da zafi ba. Duk da farko na ji haushi, amma yanzu na yafe miki. Fata na kawai shine ki janye ƙudurin ki, ni ma zan janye na, har ma da baki sauran takardun hannun nawa, amma zan baki lokaci ki tunani da. Kai kawai ta jinjina masa, zuciyarta na wani irin rawa kamar za ta faɗo. Amma bata ce da shi komai ba, ta fita a mota da sun riga da sun zo gida. Da kallo ya bita yana wani cije lips, sai da ta shige falon sai kwashe da dariya yana buga sitiyari da faɗin. Shegiya, za ki gane kuskuren ki ne, tsohuwar guzuma kawai. Kin sa na rabu da kyakkyawar matata yar shila, wallahi kika yadda kika faɗa a wannan tarkon namu kin gama kaɗewa. Khadija ko tana gab da dawowa gare ni, dan wani zan nema ya aure ta sake ta ba tare da shi da ita sun san plan ɗina ba. Zan sai da kamfanin naki na ɗauke dijuna mu bar ƙasar gabaki ɗaya. Ya sake ƙyalƙyalewa da dariya har da ƙyaƙyatawa na ƙeta. A falo ya samu Kainat kwance tana huta gajiya. Ido suka haɗa ba ta sakar masa murmushi, a ranta ko faɗi take. Shegen kaya kenan. Ai na san wannan kwantar da kan naka na sabon shiri ne, amma babu komai, zan yi amfani da shi shirin naka na gama da kai cikin sauƙi ba tare da kai ka kawo wata tangarɗa ba. Kafin ka farga ka dawo tafin hannun Kainat. Zan tabbatar maka ni da kai cuta ta ɗau cuta. Shegen yaron mai wayo kamar ɗan dila. Martanin murmushi ya mayar mata tare da takawa a hankalin da take zauna. Ɗago ta ya rungume a cikinsa, haka yasa ita ma rungume su suka saki ajiyar zuciya a tare. Daga haka labarin ya fara canza salo. Duk da Kainat ta so dojewa, daga baya ya hana ta kowace irin dama. Sai da ya tabbatar ya samu abin da yake so sannan ya bar ta yana dariyar keta. Dan ne zuciyarta kawai ta tana biye masa da murmushin fatar baki. A haka suka yi wanka tare sannan suka dawo ƙasa. Ta dafa musu noodles suka ci a tare. Bayan sun gama, falo suka sake komawa suka kunna kallo. Tana zaune shi kuma yana kwance ya yi filo da cinyarta, lokaci lokaci sukan kalli juna su saki murmushi. A ƙasar dai kuma kowa da abin da yake tattaunawa da zuciyarsa, dan su duka babu wanda hankalinsa ke akan kallon. Da Fik ne ya katse shirin da faɗin. Baki ce komai ba baby, dole ki ajiye mamakin ki mu zauna lafiya. Ki ajiye makamanki mu zauna lafiya mu rungumi junanmu, na tabbatar miki zan koma miki fiye da bawa a gidan nan. Da Fik kenan. Ina tsoron na sallama ne ka ci amana ta. Babu wannan magana, ke ne kawai. Dan jim tai kamar mai nazari, sai kuma zuwa can ta sake ajiyar zuciya da faɗin. Oke, shikenan, na amince, amma za mu yi komai a rubuce, ka yadda? In dai ni ne baki da matsala da ni a yanzu, tunda kin san gidanmu, kin san iyayena, ki kuma me kuma ya rage to yanzu? Cike da gamsuwa ta ce haka ne. To a hankali take buɗe idanunta jin kamar ana ja mata yatsan kafarta. Sunanta da ya sake ambata kamar mai naɗa yasa ta buɗe idanunta da kyawu. Shine kuwa tsaye cikin tattausan jallabiya, sai kamshi yake yi kamar ba asbayi ba. Sake faɗin tashi asbayi yake alwala. Sake faɗin tashi asbayi yake alwala da yayi yasa ta jinjina masa kanta cike da kunya. Sai dai ta gagara motsa daji take ba za ta iya hakan a gabansa ba. Fahimtar hakan da yana yasa shi juya yana ce mata na wuce masallaci ne. Bata iya sake cewa komai ba har ya fice. Cikin sauri ta sako a gadon don alhamdulillah ba ta jin komai, zazzaɓin ya tafi. Har ta nufi ƙofa sai kuma ta koma. Gadon ta shiga gyarawa a gaggauce ta gama tsaf tamkar ba shi ne suka kwanta ba. Ganin komai ya mata yayin da take so sai ta fita sashen gabaki ɗaya ta bari dan jiya da Nur ta mata jagora, duk da kanta a rufe yake tana gane hanya.
Da sanda ta shiga sashen ta, motsin 'yan rakiyar da ta ji a ɗakuna biyu da ke a sashen nata yasa ta saurin shigewa can ciki da aka kai ta. Tana mai da ƙofar ta juyo ta jingina da jikinta, idanunta a rintse tana sauke ajiyar zuciya. Bude idon da za ta yi suka da ido da Anti Firdausi. Sai Anti Luba da ke sallah. Dabar cewa ta, amma ganin Anti Firdausi ta ɗauke kanta cike da basarwa, ita ma sai ta wuce toilet da sassarfa kamar za ta faɗi. Kai kawai Anti Firdausi ta girgiza tana sakin murmushi. Ta jima kafin ta fito a bayan. Dan bayan ta alwala sai ta tsaye tana shawarwarin fitowa da tunanin kallon da su Anti Firdausi za su mata. Jin masallatai har sun fara idar da sallah sa ta fitowa a sanye. Sai dai a tsuke fuskar ta take yadda kar ma su mata wata tambaya. Ta ma samu ba su idar da sallah ba, don haka ita ma ta saka hijab ta kabbarta ta a bayan su. To ko da suka idar da sallah babu wanda ya ce mata komai. Sai ma bayan gaisuwar da ta musu suka koma hirar irin karamci da aka yi musu a gidan da yanda wasan jiya ya yi matuƙar ƙayatar da su. Khadija je na sauraron sa bata saka baki ba, a haka ma barci ya sace ta, sai da Anti Liba ta ce ta tashi ta koma gado sannan ta miƙe. Kallon juna suka saki murmushin shaƙiyanci kawai, sai dai babu wanda ya ce komai. To misalin ƙarfe 8:30 Gwaggo Safina ta shigo ta tada Khadija wai ta je ta wanka, haka nan suka kai ta ta gaida surukarta. Su ma za su shiri ne zuwa 10 za su wuce insha Allah. Jiki a sanye ta bi umarnin Gwaggo tsaf ta yi wankanta. Anti Nabila ta mata kwalliya kaɗan ta shirya cikin atamfa da ta mata matuƙar kyawu da kuma amsar jikinta golden. Sai ƙyalli take yi da ɗaukar ido, ga kwalliyar stones da ta sha mai sheƙi, ga wani uban ƙamshi na tashi a jikinta kamar fadar mix zozo ta haɗa turare. An kawo mata abincin karin da aka kawo musu mai da lafiya dan farfesu ne har kala biyu da kayan shayi da soyayyen doya da kuma masa. Shayin kawai ta ɗan sha kaɗan ta ce ta ƙoshi. Da yadda sa Anti ke mata faɗan ta dinga cin abinci ba ta iya taci ɗin ba, sai kuka take neman yi musu ma, dole haka suka ƙyale ta. Su Gwaggo sun kai ta gaisa da mami, an ko karrama su sosai don su ma sun ji daɗin girmamawa da dangin Khadija suke musu. Khadija da yau ma kanta a ƙasa ta kasa kallon kowa, sai ma Nur ce ta zo ta leƙa ta a mayafin tana dariya. Mami da ke Manur da kuwa ta tambaye ta yaya jikinta. A kunyace ta amsa da cewa alhamdulillah ta ji sauƙi. Murmushi kawai mami ta dan ta fahimci surukar ta ba dai kunya ba. Ba su wani jima ba suka yi musu sallama aka dawo da ita. Zaman sake mata faɗa akai yayin da iyaye ke haɗa kayan garar da suka zo da shi da na rabo domin miƙawa sashen mami. Daidai na Nur ta shigo da sallama, amsa mata suka yi da fara'a cike da girmamawa ta sanar musu Hammanta zai shigo ya gaida su ne. Gashi a ƙofa. Da sauri suka shiga gyarawa don kusan duk iyaye ne a wajen, babu mai son suriki ya shigo ya gansa a mummunar kama. Amsa mata suka yi da ya shigo, don haka ta koma wajen ta sanar masa. Ita ta fara sake shigowa kafin wata sassayyar murya ta yi sallama a ƙofar falon. Kasancewar ba wani surutu suke sosai bai sa suka ji sa. Dan duk isu isu manya ne a falon wanda ke a cikin ɗakunan kalilan ne irin su Khadija da antis ɗinta ke can sun saka ta a tsakiya da nasiha da sake koya mata dabarun riƙe miji, suna kuma sake banka mata abubuwa. Kamar koyaushe ƙamshinsa da ya fara shigowa kafin shi. Kansa a ƙasa cike da girmamawa ya kai duƙi yana gaishe su. Su ma dai kawunan nasa a ƙasa suke. Sai masu ƙarfin halin satar kallon su ƙasa ƙasa suna gulma da zukatansu da kuma tsarkake sunan Ubangiji dan kuwa Abban cikakken bafulatani ne, zuriyan babu gaurayo, kyakkyawan gaske. Ya jera musu godiya sosai da addu'a kafin ya miƙe. Inna Zulai da bata san Khadija a ɗakin sa ta kwana ba, dan su duk tunanin su bayan dakta ya duba ta nan ta sake dawowa cikin dattako da hange irin na manya ta ce, "Ka shiga, suna ciki ai su Khadijan tare da saurayin uwanta." Kasa mata musu, don haka ya kalli Nur da ta masa rakiya ƙasa ƙasa da ido. Ya mata alamar ta yi gaba. Dariyar da ke taso mata ta haɗi idan ta san wane ne Hammanta akan kunya. Yanzu ma da ƙyar mami ta kaɗo shi zuwa gaisuwar nan. A nan ɗin ma sai da Nur ta shiga ta sanar masa da zuwansa sannan ya shiga. Tuni sa Anti suka kintsa suna ma sun ma tsatsaye ne, da ba suna tsatsaye ne. Khadija kuma na zaune a bakin gado, yarinyar Anti Sadiqa na hannunta tana ɗaura mata ƙananun band a kanta. Sai mutsu mutsu yarinyar ke alamar bata so, ita ko ta rage sai ta mata dan yarinya akwai gashi masha Allah. Kafin ma ya gaishe su tuni sun fara gaida shi saboda yanda kwarjinin sa ya wani cika musu idanu. Shi ko kansa a ƙasa tun kallo ɗaya da ya ma Khadija bai sake ɗauko kansa ba. Da ɗaya suka dinga fita, haka yasa shi miƙewa daga ɗan dofanar da yi a hannun ƙofar da ke a hannun sofar da ke ɗakin ya koma gaban miro da ke fesin Khadija da sam ta ƙi yadda ta kalla inda yake min. Aikin yi ma Baby Zainab kitso kawai take duk da tun da ya shigo gaban ta ke faɗi. Ta daure bata dai kalle sa ba, ga kunya don abin da ya faru jiya yana yin sallama komai ya shiga dawo mata dalla dalla. "Boddo, kin tashi lafiya?" Ya faɗa cikin muryarsa mai fita da natsuwa da kuma sanyi. Ji da kunya ta sake lulluɓe ta don ta san fassarar Baddo da ya kirawo ta da shi. Kamar a ɗan dabarce ta ce, "Ina kwana?" ba tare da ta yarda ta kalle sa ba. Dama haka ake gaida miji?
Kamar za ta fasa ihu sosai, amma ta ga shi ko a jikinsa kai tsaye yake mata magana kamar sun wani saba ma. Ƙoƙarin gyara Baby Zina take yi da take zamewa a jikinta, sai san matsa yarinya take, ita ko ta ƙi yadda. Shi ma shi take miƙa ma.